Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda dakta yake cewa no, babu wani damuwa, yanzu mun shawo kan matsalar. Sai dai gaskiya a kula a daina yawan ɓata mata rai, inda hali ma a daina bari tana aiki mai yawa da zai iya gajiyar da ita. Yanzun ma za ku iya shiga ku ganta, sai dai za ku bar ta a nan ne, ka san tsarin asibitin ba a zaman jinya. Ya faɗa yana mai sake miƙa ma Al'amin ɗin hannu don musabaha. Shi ma Al'amin miƙa mishi ya yi, yana faɗin na gode Dakta Ashafa. Sai dai alfarma za ku yi mana wannan karon, ita wannan yarinyar ɗiyarta ce. So ko mun koma da ita za ta tashi hankalinta ne, za ta dame mu da kuka. Ku bar ta ta zauna a wajenta har mu ga yadda jikin zai yi. Ni zan je idan na taso daga ofis zan dawo in ga yanayin jikin. Ko da abin da ake buƙata. Ok, shi kenan yallaɓai. Likitan ya faɗa sannan suka juyo a tare suka fito domin shiga ɗakin da Umman tawa take. Ya Amin ne ya tsaya yana faɗa mana mu shiga mu ga jikin nata. Har da Mama Talatin domin ita za ta koma ne gida. A tare muka shiga ɗakin da shi da Mama Talatin, likita ne yake shaida mana ban da hayaniya kada kuma a tada ta har sai dai ita ce ta tashi da kanta. Kuma kada a bata komai ta ci, akwai sinadarin abincin da ake bata ta iskar oxygen ɗin da yake maƙale a hancinta. Duk iya rashin imanin mutum sai ya tausaya wa Ummata. Kwance take ta yi fayau da ita. Numfashi take saukewa a hankali babu abin da ke motsi a jikinta. Jawo kujera na yi ta roba mai kyau na zauna yayin da na ƙure ta da idanu. Hawaye na ɗiga tsis-tsis a saman hijab ɗina. Juyawa suka yi suna fita har Mama Talatu da ya Amin ya fito ta da hannu. Kuɗin taxi ya bata tare da mata godiya sosai ya ce ta koma gida sai ya dawo. Dawowa ya yi ɗakin tare da kirana domin shi wucewa zai yi. A baya na bi shi zarai-zarai har muka fita harabar asibitin da har Mama Talatu ta samu abin hawa. Ina kallonta tana leƙowa ta ga shin ina za mu, sai dai ta makaro. Don mai motar ma har ya ja sun yi gaba. Na so na yi mata godiya amma ba komai, ai ba na ma fatan mu daɗe a asibitin. Zan yi mata idan mun koma gida. It's okay, Sohan, ya faɗa a hankali. Bayan ya daidaita tsayuwar shi bakin motar sannan ya juya ya jingina da ita sosai. Come on, goge hawayen nan naki, kukan ya isa haka nan. Ki yi mata addu'a, sannan ki guji ɓacin ranta. A madadin mahaifiyata, ina mai ƙara ba ku haƙuri, na san ita ce sanadi. Amma insha Allahu komai ba zai ƙara faruwa ba. Ya faɗa yana mai ƙoƙarin haɗa idanu da ni, ni ko na sauke kaina na yi ƙasa. Ina mai bin umarnin nashi, na share fuskar tawa gami da jan majina a hankali na shiga faɗin. Mun gode yaya. Babu komai wallahi. Dama ummata tana da wannan ciwon, ni ma da shi na taso na ganta. Ba Hajiya ba ce sila. Mun gode da karamci, Allah ya saka da alkhairi. Na faɗa ina mai ƙosawa da tsayuwar, ba zan iya jure tsayuwa wuri ɗaya da shi ba. Kwarjini yake min, gani nake duk ya cika wajen. Al'amin ɗin daban ne. Akwai kamala da haiba tattare da shi, komai nashi da yake yi cikin hankali da nutsuwa yake yin shi. Daidai da magana, kamar ba ya son yi. Muryar shi, ƙamshin turaren shi na ƙara rikitar da ni, ba na son irin yanayin da nake shiga a duk lokacin da muka kasance mu biyu a wuri ɗaya. Kula ya da irin yadda duk na bi na takura. Motsa bakin shi ya a hankali ya shiga faɗin ki koma wurin Umma. Zan je aiki in dawo, tun ɗazun ake jira na, babu abin da za ku buƙata? Akwai komai a ɗakin kuma akwai drinks a fridge, zan sa a kawo miki breakfast. Ki tabbata kun ci don na san ba ki ci komai ba. Sai na dawo. Ya faɗa bai jira cewa ta ba, ya faɗa mota gami da yi mata key. Janyewa ne na ba shi hanya ya zo ya wuce bai ko kalli inda nake tsaye ba. Mama Talatu kuwa na isa gidan sashin Hajiya Kuburan ta iske ba ta tashi ba, amma don tsabar son gulma sai da ta jira ta. Bayan fito ne take tambayar ta, ya ba ta gan ni ba, ban shigo aiki ba, me yake faruwa? Yo Hajiya, ina ko za ki ganta? Ai ba ma sa gidan gaba ɗaya. Cikin isa take kallon Talatun, ke Talatu, ba na son munafunci, faɗa min gaskiya me yake faruwa ne a gidan? Ta faɗa cikin gadara lokaci guda tana mai zama kan ɗaya daga cikin sofa na alfarma da suka yi ma falon ƙawanya, sanye take cikin wani ɗanyen lace mai azabar kyau.
Dama Hajiya Kubra ba dai kyau ba, Naira ta kwanta mata ta ko'ina sai sheƙi take yi da walwali. Nan Mama Talatu ta kwashe ƙarya da gaskiya har faɗa mata take yi can ta baro Al'amin ɗin ai, muna tare. Ranta ko in ya yi dubu ya ɓaci au. Ta hana tarayya da Afnan shi ne muka koma ma Al'amin. Al'amin ɗin nata da take ji da shi tamkar tsoka ɗaya a miya, me hakan ke nufi? Dakatar da Mama Talatu ta yi gami da miƙewa cikin takun isassu ta fita daga sashin zuwa sashin Alhaji da take barowa da sanyin safiya. Afnan ce ta fito tana kallon Mama Talatu, ashe ta zo fitowa ta ji suna magana shi ne ta koma da baya take jin duk abubuwan da Mama Talatun ta faɗi ma mom ɗin tasu. Mama, ki ji tsoron Allah fa. Ashe ke ce kike haddasa fitina tsakanin Hajiya da masu aikin gidan nan? Kina shugaba ba kya so a zauna lafiya? To wallahi ke ma ba za ki ci gaba da zaman gidan nan ba muddin kika yi sanadiyyar barin su Suhan gidan nan. Tana kaiwa aya ba ta jira cewar Mama Talatun ba. Ta koma ɗakin nata da gudu tana mai rarumar wayar ta gami da kiran ya Al'amin ɗin. Tsaf ta kwashe komai ta faɗa ma yadda ta ji Mama Talatu na faɗa ma Hajiya tare da faɗa mishi yanzu za ta bar gidan zuwa asibitin ta taya ni zama. Ko ma mene ne ya faru ai su ne sila. Dakatar da ita ya gami da cewa ta bari sai ya dawo baya son wata matsala kuma. Shi zai jawo hankalin Hajiyar ta bar zancen bari ma ya faɗa ma Alhaji komai kafin Hajiyar ta isa. Da yake da tazara sosai tsakanin sashin nata da na Alhaji lokacin da ta isa. Har Al'amin ɗin ya kira Alhajin. Ta iske yana waya da Al'amin ɗin ta nemi waje kusa da shi ta zauna tana caccaka da batsewa. Bayan ya gama wayar ne ya maida hankalin shi kan Hajiya Kubra. Da murmushi ɗauke kan fuskar shi ya shiga faɗin uwar gida ran gida lafiya dai ko? Na ga kin dawo. Wannan kwalliya ai sai dai a ce in biya. Ya faɗa cikin zolaya da murmushi a kan fuskar shi. Fuska ta tamke take cewa Alhaji ba wannan ba. Yaron nan Al'amin. Dakatar da ita ya yi ta hanyar ɗaga mata hannu gami da cewa abin da Al'amin ɗin ya yi shi ne daidai. Ai su ma mutane ne ko kuma zai ƙyale ta. Ko kuma zai ƙyale ta ta mutu ne cikin gida yana kallo. Mutane su samu abin faɗa a gari. Kada in kuma jin kin ce komai akan zancen nan. Kuma an jima ku shirya ku duka mu je a dubo ta. Allah ya ba ta lafiya shi ne fatanmu. Sannan ina so ki sanya a nemo miki wasu 'yan aikin da za su zauna a madadinsu. A bar su su huta haka nan. Ita yarinyar ta kula da mahaifiyarta. Yana zuwa nan a zancen ya miƙe gami da gyara zaman babbar rigar shi yana mai kallon ta sannan ya ci gaba da cewa ni zan fita sai na dawo kada ku manta ku shirya fa. Sannan idan Allah ya kai mu gobe Asabar mu duka za mu je Kankiya mu gaishe da su Alhaji tunda kowa yana ƙasar. Ki faɗa ma yaran ma su duka su shirya. Da kallo ta bi shi har ya fice ita kanta ba tun yanzu ba ta san Alhajin kaifi ɗaya ne. Dukkan isarta da ta zartar da hukuncinta tana yi ne a kan 'ya'yanta kawai da masu aikin gida, sai kuma abokan kasuwancinta. Amma Alhajin gagara badau ne a wajenta. Duk abin da take taƙama da shi ya fi ta shi tsayayyen namiji ne a cikin gidansa. Dukkanin hukuncin da ya yanke ya yanku kenan. Ba shan ruwa, ba ƙetare hanya. Ƙarfe 2 Al'amin ɗin ya koma gida bayan sallar Juma'a gami da yin wanka. Ya shirya, Afnan ya kira a waya ya shaida mata. Ta fito su tafi, ai ko ta saɓo Nasrin ta kamo hannun Ayan. Afnan kenan sarkin 'ya'ya. Ko mom ɗin tasu ba ta faɗa ma ba don ta san hana ta za ta yi. Biyawa suka fara yi suka yi take away da sauran tarkace sannan suka wuce asibitin kai tsaye. A ɗakin suka tadda ni zaune bisa kujera. Na kifa kaina jikin gadon umman tawa da har yanzu ba ta farfaɗo ba. Ban ma ko ji ƙarar buɗe ƙofar tasu ba, na yi zurfi cikin tunani. Ban ma ko ji ƙarar buɗe ƙofar tasu ba, na yi zurfi cikin tunani. Ƙamshin turaren shi ya sanya ni saurin ɗagowa Ilai kuwa su ne shi da Afnan. Sanye yake cikin dakakkiyar shadda fara ƙal. Yau Juma'atu babbar rana. Fuskar nan tashi fayau idanun shi tarwai cikin farin glass ɗin shi mai kama da medical glass. Idanun shi ƙyam a kaina. Kallo yake min mai cike da ma'anoni da tuhume-tuhume. Tabbas na san laifina take away ɗin da ya sanya aka kawo min. Tun bayan fitar shi da safe yana ajiye bisa stool ɗin ɗakin ko taɓa shi ma ban yi ba. Har ga shi yanzu ƙarfe 3 saura. Ba a magana da ƙarfi ya sanya bai ce min komai ba.
Sai ma ɗan hutawa da ya yi ya ajiye sauran ledojin da suke hannun shi ya fice gaba ɗaya a ɗakin. Gaisawa muka yi da Afnan sosai kamar babu abin da ya faru. Na shiga tambayar da sauran mutanen gida. Suna gaida ki da mai jiki, ta furta ba don ta ji daɗin ƙaryar da ta furta ba. Hannun Ayan na kamo ina cewa zo mana Ayan, in ba faɗa me ya kawo gaba. Cikin ƙarfin hali har da ɗan murmushin nan na yaƙe, text ya shigo wayar Afnan. Ya Amin ne yake cewa lallai ta sanya ni in ci abinci. Shi ya wuce sai an jima zai dawo kuma lallai kar su yi hayaniya a ɗakin nan su tada umman tawa. Kusan yini Afnan ta yi mana ita da su Ayan, tafiya ta yi wajen ƙarfe 6 saura. Bayan ta sake bani haƙuri na nuna mata haba ya wuce ai babu komai. Ya Amin bai dawo ba har misalin ƙarfe 6 da wani abu kuma ummata bata farfaɗo ba. Hankalina ne ya tashi, ofis ɗin likitan na koma ya ƙara kwantar min da hankali cewa ya yi lafiya lau idan ta farka za ta samu ƙarfi sosai. Da wannan ne na samu na ji ɗan sauƙi. Babu abin da ke tada ni kusa da umman tawa sai sallah. Ko abincin da Afnan ta sanya ni in ci kaɗan na ɗan tsakura. Ita ma da ta ga ba zan iya ci ba ne sai ta haƙura ta ƙyale ni. Ƙarfe 7 daidai ya shigo, bakin shi ɗauke da siririyar sallama da ni kaɗai na jiyo shi. Kaina da yake duƙe bisa gadon umman tawa na ɗago a hankali. Na ɗora idanuna a kan shi, idanunmu ne suka sarƙe cikin na juna. Na yi saurin janye nawa. Kujerar da nake zaune kai na miƙe gami da tura mishi domin ya zauna. Dakatar da ni ya ta hanyar ɗaga min hannu. Da na lura sana'ar shi ce wato maganar ma wahala take ba shi. Da ido nake bin shi har ya zauna kan sofar da ke ɗakin ƙwaya ɗaya tal, doguwa three-seater. Ya jikin Umman har yanzu ba ta farka ba? Na tsinkayi muryar shi yana jefo min tambaya cikin murmushi mai daɗin saurare. Ɗaga mishi kai kawai na yi domin har ga Allah kwarjinin shi na hana ni sukuni. Ƙamshin turaren shi duk ya bi ya cika min hanci, "Okay," ya faɗa can a ƙasan leɓɓansa. Zaro wayar shi ya ci gaba da latsawa kamar ma baya cikin ɗakin. Sallama aka yi gami da shigowa baki ɗaya. Alhaji Mustapha ne da iyalan shi baki ɗaya suka iso ta ƙarƙashin jagorancin Afnan da ta ce ta san ɗakin. Miƙewa ne cikin hanzari tare da musu barka da zuwa. Na ba Alhaji Mustapha kujerar da nake zaune. Gaishe su na shiga yi shi da Hajiya Kubra da take tsaye gefen Alhaji cikin isa da taƙama. Lafiya, Hajiya ta amsa min tana mai nufar kujerar da Ya Amin yake kai ta zauna. Tana mai sakar mishi murmushi. Tare da wani irin kallo mai cike da ma'anoni na daban-daban. Shi ko Alhaji amsawa ya cikin sakin fuska yana mai tambaya ta jikin umman tawa. Amsa mishi na yi ina mai ɗan murmushi iya fuskata. Anty Fina ce ta je kujerar da na ba ma Alhaji domin ya zauna sai bai zauna ɗin ba. Gaishe ta na ita ma ina mai sa hannu na ɗauki Nasrin da take saɓe a kafaɗarta. Ta ko wangale min baki tana wasa da hijabin jikina. Amsawa ta yi cikin sakin fuska da har sai da ta bani mamaki lallai mai ɗawawa in ji Hausawa. Jikin umman tawa ta tambaya na amsa mata kaina duƙe ina ɗan yaƙe. Allah ya ba ta lafiya. Da Allah ya kyauta ta shiga yi man. Da Allah ya kyauta ta shiga yi man. Afnan da Ayan ne suka nufi wajen yayan nasu tun shigowarsu. Dama ita hannun daman shi ce. Nihal ce ta dire wata ƙatuwar ledar da suka shigo da ita a hannu suna ta cin magani. Ko tanka min ba su yi ba, balle kuma in samu arzikin tambayar jikin umman tawa. An gode na shiga faɗi lokacin da Alhajin yake faɗa min za su wuce Allah ya ba ta sauƙi. Da amin na bi shi ina mai masa rakiya har bakin ƙofar motar da suka zo da ita. Wata danƙarerriyar mota ce duk yawansu ta kwashe su tsaf. Gaskiya motar ta haɗu iya haɗuwa ni dai ba zan ce ga sunan motar ba. Amma Alhajin ne da kanshi ke tuƙawa. Hajiya Kubura ce ta kalli ɗan nata cikin wani yanayi na ɓacin rai amma tana ƙoƙarin dannewa ne saboda kada Alhaji ya gane. Son, ko za ka zo mu je ne? Za mu yi ma Hajiya siyayya ne gobe insha Allahu za mu tafi. Za mu tafi can mu duka mu yi musu weekend. Ta faɗa tana mai gyara zamanta cikin motar. No mom, ina da uzuri yanzu gaskiya. Akwai inda zan je mai mahimmanci. Za mu haɗu gida wajen dinner kawai. Ya faɗa a dake cikin miskilancin shi lokaci guda yana latsa wayar shi kamar ma ba da mom ɗin tashi yake magana ba. Saboda ya kula da Hajiyar ko jikin umman tawa bata tambaya ba. Hakan bai mashi daɗi ba kuma ya kula ko Alhajin nasu ma hankalin shi bai kai wajen ba. Ok Al'amin, ka yi ƙoƙari dai. Ka yi dai ƙoƙari ka dawo kafin dinner ɗin saboda za mu tattauna yadda tafiyar za ta kaya.
Abban nashi ya faɗa cikin murmushi yana mai tada motar tashi. Saboda ya ji daɗin yadda ya iske Al'amin ɗin a asibitin, ko babu komai ya san za su samu kulawa da ta dace, kuma ya san tausayawa kuma ya san tausayin ɗan nashi ga na ƙasa da shi. Juyawa muka yi ni da ya Amin ɗin muka shige asibiti a kan idon Hajiya Kubra. Cikin ɓacin rai da Hajiyar ta kasa dannewa ta shiga faɗa tana faɗin, amma Alhaji, hakan ya dace? A ce kamar Al'amin yana zaune suna jinyar 'yar aiki tare da wannan yarinyar? Haba Alhaji, ya kake mai da mu baya ne? Gaskiya sam ban ji daɗi ba, iske shi fa dai zaune hankalin shi kwance. Shi ko iskar da take tasowa daga jikinsu ma bai ji gurɓatacciya ba ce ba. Alhaji ne ya dakatar da ita cikin ɗan ɓacin rai da yake ɗan taso mashi na halin Hajiyar. Ya isa Hajiya, ki bar wannan maganar. Wannan shi ne abin da ya dace kowane shugaba ya yi. Na tsayawa tsayin daka ya tabbatar da lafiyar duk wani da yake aiki a ƙarƙashin shi. Ina alfahari da Al'amin, yana abin da yake dacewa. Hutawa ta cikin ɓacin rai da ƙudurce ɗaukar mataki a kan al'amarin. Afnan da take can baya sai zumbura baki take yi tana ƙunƙuni. Saudat ɗin ce ta hamɓare ta gami da cewa, "Village girl, ai dama ke kullum kina bayan su kullum." Anty Fina ce ta dalla mata harara gami da cewa a hankali, ke dai kin cika baƙin hali Saudat. Shigar mu ɗakin ya yi daidai da farfaɗowar Umman tawa, ta shiga motsa hannunta gami da ƙoƙarin buɗe idanunta. Cikin hanzari muka isa bakin gadon a tare gami da furta, sannu Umma, lafiyarki ƙalau? Jidda, Jidda kina ina? Matso nan Suhan. Hannuna na saka cikin nata ina mai murmushin farin cikin da ke tahowa da ‘yar ƙwallata. Ganin Umma gani kusa da gani nan Umma, gani kusa da ke, na shiga faɗi. Ina mai durƙusawa na rankwaɓa daidai kanta ina mai rungumo ta cikin jikina. Hauwa'u, ki yafe min kin ji? Na hana ki cikar burinki, ki kira Alhaji Ƙarami ki ce mishi na yarda da karatunki, ki yi haƙuri, da sannu kuma za ki san su wane ne dangina, ahalina kuma. Ki yi ma su Hajiya biyayya, su ɗin iyayenki ne. Amanarki na hannunsu ko da ba ni da rai. Take faɗa cikin zafin ciwo idanunta na ƙulle har yanzu. Kuka na fashe da shi ina mai furta, Umma, ni za ki yafe ma, ni ce sanadin ciwon nan naki Umma. Ki yi haƙuri Umma, na daina tambayar ki komai wallahi insha Allahu. Rintse hannuwana ta yi cikin nata ta yi shiru a hankali tana mai sauke numfashi. A hankali a hankali da gani bacci ne ta samu. Kasake yana kallon ta. Yana ta kallon uwa da ɗiyar tata cikin tausayawa. Ta ɓangare guda kuma yana mai sakin siririn murmushi. Har dimple ɗin shi ya loɓa. Ajiyar zuciya ya sauke lokacin da ya ga Umma ta samu bacci, ko ba komai zai samu sauƙi da zuciyar shi take yi mashi na kukan da Afnan ɗin take yi. Ya tsani kuka, ya tsani kuka, matsala na mace mai rauni. Yanzun sai ya ruɗe shi ya rasa inda zai sanya kanshi. Tasowa ya yi a hankali ya tako har zuwa gaban gadon da ya koma ya zauna bayan da ya ga ɗiya da uwa suna magana cikin shauƙin so. Ledar da Nihal ta ajiye ce ƙasa gaban gadon Umman tawa ya shiga buɗewa, kayan ciki. Kayan ciki ya shiga fitowa a hankali a hankali yana jera su bisa kyakkyawar lokar da take ajiye a gefen gadon. Kayan tea ne, sai ruwan gora da flask, sai mug na shan tea, sai kayan marmari da su cake da sauran kayan ciye-ciye na marar lafiya da zai iya buƙata. Daga gani dai wannan siyayyar ta abban shi ce, don ko kusa ya san halin mom ɗin tashi ba za ta iya tsayawa yi ma 'yan aiki siyayya ba. Sai da ya tabbatar da ba za su buƙaci komai ba sannan ya yi mata sallama a gajarce ya fice yana mai ja musu ƙofar. Da idanu na bi shi har ya wuce, tabɗi, ya Amin matarka za ta sha miskilanci. Na raya a raina ina mai miƙewa domin komawa inda ya tashi. Don in samu in miƙe ƙafata. Da kallo na shiga bin wajen da ya tashi. Kamar yana wajen zaune, ƙamshin turaren shi yana nan liƙe kamar a nan ya fesa shi. Ajiyar zuciya na shiga saukewa a hankali a hankali ina mai furta alhamdulillah. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.